جيد. الحمد لله الذي نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتدى، معلم الحكمة وهادي الأمة، صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Asabar, daren Lahadi, 6 da watan Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 16 da watan uku, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a cikin wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Darul Hadis da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda yau shine darasinmu na shidda a cikin wannan sura mai tarin alkhairi da albarka ta Suratu Shura. A jiya mun fassara aya ta 12 a cikin wannan sura, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: lahu maqalidu samawati wal ard, yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, innahu bi kulli shay'in alim. Yau in Allah ya kaddara za mu fassara aya ta 13 da ta 14 da ta 15 da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya Alƙur'ani ya zamanto hujjatun lana la alaina. Arama, aya ta 13, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: shara'a lakum min ad-dini. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya shar'anta, shara'a bi ma'ana farada. Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta muku, kuwa mutane al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ce ma was min addini, daga cikin addini. Kalmar addini ana nihin addinin Musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta muku a cikin wannan addini mai tsari, addini mai hikima, addini wanda yake karantarwa, yake aiki da karatu. Allah ce ma wasa bihi Nuha, abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi Nuhu wasiya da shi, wallazi auhayna ilaika, da kuma abinda muka yi wasiya zuwa gare ka kai annabin rahma, Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaika wa sallam, wa ma wasaina bihi Ibrahim, da kuma abinda muka yi wasiya wa annabin Allah Annabi Ibrahim, wa Musa, da Annabi Musa, wa Isa, da Annabi Isa. Allah subhanahu wa ta'ala yana magana wa mutane baki ɗaya, wannan khitabin wa mutane ne baki ɗaya. Allah ce shara'a lakum, Ubangiji ya sharlanta muku, ai farada, Allah ya farlanta gare ku, min addini, a cikin addini. Wannan shari'a ta Musulunci ce, ta addini ne, domin addini a wajen Allah subhanahu wa ta'ala guda ne. Ƙur'ani ya tabbatar mana da wannan. Allah ce inna dina inda Allahi
إن الدين عند الله الإسلام.
Allah ce inna dina inda Allahi islam, sani dai addini a wajen Allah shine addinin Musulunci. Ubangiji subhanahu wa ta'ala bai san wani addini da ake cema Kiristanci ba, Allah bai san wani addini da ake cema Yahudanci ba, Allah bai san wani addini da duk ake yi ba a duniya. Addini guda ne Allah ya san da shi, kuma ya yarda da a yi, ya ba da lamuni da dama, har ya yi alkawalin tanada wa duk wanda ya yi wannan addini gidan aljanna, shine addinin Musulunci. To Allah ce shara'a lakum min addini, Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta muku, Allah ya sunnanta muku a cikin addinin Musulunci, ma wasa bihi Nuha, abinda aka yi wa Annabi Nuhu wasiya da shi. Wani abu ne Allah subhanahu wa ta'ala ya wa Annabi Nuhu wasiya da shi? Shine kalma ta tauhidi. Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya wa Annabi Nuhu wasiya akan yabi Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, ya kadaita Allah shi kadai, haka Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma haka Allah ya wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce wallazi auhayna ilayka, da ma abin da mun kai wahayi zuwa gare ka, saboda girmamawa, ta'aziman li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, girmama sha'anin manzon Allah, sai Allah yake isti'malin damiri a kansa, baya kiran sunansa, saboda Allah yana ji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce wa ma auhayna ilaika, da ma abun da muka yi wahayi zuwa gare ka. Sai Allah ce wa ma wasaina bihi Ibrahim. Wa kalla kalmar farin, Allah ce ma shara'a lakum min ad-dini ma wassa, da aka zo kan manzon sai ce wallazi auhayna, da aka zo kan Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa, sai Allah ce wa ma wasaina bihi, sai aka ƙara ɗauko wancan lafazin. To miye hikima balagiya a cikin wannan al'amari, kawo fi'ili daban-daban game da wannan sha'anin? Suka ce ma wasa bihi Nuhan, da aka zo wallazi auhayna ilaika, ana son a yi raddi wa mutanen Makka domin su gano cewa Alƙur'ani nan fa ba manzan Allah ba ne ya ƙirƙira sa, wahayi ne Allah ya masa. Shi yasa Allah ya kawo wallazi auhayna ilayka, ba ce wa ma wasainaka bihi ba, sai Allah ce wallazi auhayna ilayka, da abin da muka yo wahayi ta hanyar mala'ika muka turo zuwa gare ka. Sai Allah ce da kuma abin da muka wa Annabi Ibrahim wasiya da shi, da kuma Annabi Musa da Annabi Isa. To me yasa Allah ya keɓance wa'annan annabawa guda biyar, Annabi Nuhu da shugaban halitta Annabi Muhammad da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa? Malamai suka ce saboda su ne ulul azmi na rusul. Duk wani annabi a duniya, wa'annan annabawan guda biyar sun fisa shan wahala a fagen da'awa. Duk yadda ka zo a duniya kana kira zuwa ga Allah, kai wa'azi a matsayinka na annabi, wa'annan annabawan guda biyar Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya sun fi kowa wahala a cikin annabawa. Shi yasa Al-Ahqaf Allah ya ce manzon Allah wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, kai haƙuri irin yadda ma'abuta haƙuri suka yi haƙuri. Al'azam ana nihin ahlul mashaqqa, wanda suka fi kowa shan wahala. Allah ya ƙara ambatan su a cikin Suratul Ahzab. Allah ce wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuh.
Wa Ibrahim wa Musa
وإبراهيم وموسى
wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum
وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Allah ya ce wa idh akhadna minan nabiyina, ka tuna ya annabin rahma annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaika wa sallam, idh akhadna minan nabiyina mithaqahum, lokacin da Allah ya ɗoki ya kama ya riƙe alkawali wa annabawa. Sai Allah ya ce wa minka, haka Allah ya yi alkawali gare ka kai manzon Allah, wa min Nuhin, kuma Allah ya riƙe alkawali da annabi Nuh, wa Ibrahim, da kuma annabi Ibrahim, wa Musa, da annabi Isa, da wa Isa ibn Maryam, da kuma annabi Isa ɗin na Maryam. Wa'annan su ne ulul azam a cikin annabawa, sun fi kowa shan wahala. Annabi Nuhu sai ta kai shara an zuba masa, ya yi da'awa, ya ce inni da'autu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israran. Duka yayi wa'azi da dare, yayi da rana, amma ina wa'azin bai yi amfani ba gare su. Annabi Ibrahim sai da ta kai ya bar gari, wa mahaifinsa suka samu matsala game da da'awar da Allah ya aiko sa a kanta. Sannan kuma ya gamu da ƙalubale ƙware da gaske da jarabawa. Haka annabi Musa, Allah ya haɗa shi da gwamnati mai wayar al'amari a duniya. Annabi Isa, Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe su da zama da mutane da su ga su da ƙoƙarin ibada amma babu karatu. Annabi Musa ga karatun babu ibada. Annabi Isa babu karatu amma kuma akwai ƙoƙarin ibada. Saboda wannan nesa suka wuce gona da iri, har ma suka riƙe su a matsayin ɗa wa Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya ce ya yi wasiya wa'annan annabawan guda biyar. To miye wasiyar Allah a kansu? Sai Allah ce an aqimu dina wala tatafarraqu. Wasiyar Allah shine akan su yi aiki da karantarwar addini, kuma su tabbata akan karantar da tauhidi, kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Wannan shine wasiyar Allah gare su. Wasiyar Allah ta farin da Allah ya wa dukkanin annabawa shine an aqimu dina wala tatafarraqu fihi, su riƙe Allah da bauta kuma a yi bisa ilimi, a yi aiki ta hanyar karatu, domin aiki a addini baya yiwuwa ba karatu. Haka ne jama'a? Yadda ka san duk yadda kake da ƙoƙarin bida kuɗi, in baka da jari akwai matsala ko? Haka ne? Duk yadda kake da son kuɗi, kana son ka riƙe mutuncin kanka, in dai baka da jari sai da kaga ana kallo, kaga ana yi, ana buga wasar wasa tana buga ba da kai ba. To haka sha'anin addini, duk yadda kake da ƙoƙarin bautar Allah, in dai baka karatu, to ana ji maka tsoron ka tashi kiyama baka da lada. Ana ji ma tsoron ka tashi kiyama baka da lada, saboda addini bai sai da karatu. Da wannan ne aka fara wa manzon Allah, Allah ce ka yi karatu. Kakin a ce wa manzon Allah yayi sallah, yayi tauhidi, yayi azumi, yayi zakka, Allah ce yayi karatu. Karatu shine farkon al'amari da ya kamata duk musulmi ya mai da hankali. To Allah ce an aqimu dina, a tsayar da addini. Shi kuma addini bai tsayuwa sai an yi mi? Sai an yi karatu. Idan ka ce kana son ka tsayar da addini, to ba ka yi karatu ba, to kamar kana son ne, kana son ka rayu ne da mahaukata. Ina fata muna fahimta. Kamar mutum ne yake son ya ɗauki mahaukata a matsayin masu hankali. Ba sa ko kuma ita ba. Duk yadda kake ganin mahauka, kake ganin hauka, to baka fahimci al'amarin sai in ka zauna da mahaukatan ba. Eh, mahaukaci ne a gidan mahaukata aka yi musu zanen ƙofa, ana son a gano waye ya samu sauƙi a cikinsu. Aka yi musu zanen ƙofa a gina, kowa ya zo yana ta kabara kai yana son ya fita. To akwai wani mahaukaci sai ya ja jiki ya zauna da ko ya zauna. To mai kula da mahaukatan sai ce, to kai wane baka son ka hita, kowa na ta ƙoƙarin ya hita. Ya ce ƙale su sun yi da hauka su kile da a hannunsa. Makullin ya a hannuna. Kaga tabbacin su bisa lahiya kenan. To duk da mutum yake so ya yi addini jama'a, in bai karatu ba, wallahi al'azim aikin banza za ya yi, aikin banza za shi. Saboda ba wani abu a shari'a ta addinin Allah sai da Allah ya karantar da mu yadda za mu yi.
Sallan nan fa, kafin Allah ya ce wa sahabbai su yi sallah, sai da Allah ya turo mala'ika ya karanta da manzon Allah, aka koya mu shi annabin Allah ga yadda za ya yi, aka karantar da shi lokutan sallah. Haka ne? Sannan manzon Allah ya fara sallah. To cikin mu waye ya je makaranta kafin ya fara sallah ya tabbatar da sallah sai ta manzon Allah ce? Aikin hajji manzon Allah ya karantar, kai hatta mutum ya kwanta da iyalinsa sai da annabi ya karantar da mu ga irin abin da zaka faɗa, sallallahu alaihi wasallam. Jama'a mun fahimta? To Allah ya ce an aqimu dina, a tsayar da addini, a yi aiki ta hanyar karatu. Sannan kuma Allah ce wala ta tafarraqu, kada a rarraba. Irin wannan jawabin na a tabbatar da addini, a bauta wa Allah shi kadai, Ubangiji ya sha maimaita wannan a Qur'ani. Na daga ciki Allah ce wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Wannan ana hali kenan ko a anbiya, afwan. Allah ce wa ma arsalna min qablika, ba wani annabi da musu Allah muka aiko gabanin zauraka kai shugaban halitta Annabi Muhammad, illa nuhi ilaihi, face musu Allah mun yi wahayi zuwa gare sa, mun aiko masa mala'ika ya karantar da shi annahu la ilaha illa ana, ba wani abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai ni, in ji Allah. Da ka fa'abudun, ni Allah ni na fi cancanta da abota min. To kuma ba a bauta wa Allah ba a yi karatu ba, ba a yadda za a yi ka bauta wa Allah ba kai karatu ba. Shi yasa kaga sahabbai sun fi kowa bautar Allah. Kun san dalili? Saboda sun fi kowa karatu a duniya. Duk yadda kai karatu kake da digiri da wacece, karatun da annabi ya karantar da sahabbai a jami'ar farko ta musulunci, wallahi sai an tashi kiyama ba wanda zai tara wannan karatun. Dan su ba karatu ba zalla ne, annabi ya karantar da su karatu kuma an karantar da su mu'amala. To yanzu matsalar karatu ke da kai da mutane, amma ba mu da mu'amala. Eh, ɗaliban yanzu akwai karatu amma mu'amala sai ka rena mutum. To su duka biyun ne Allah ya taimake su da shi. Haka Allah yake cewa walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Allah ce walaqad ba'athna fi kulli umma. Na sha faɗa cewa malaman luga suka ce idan ka ga qad ta zo to tufidu tahqiq. Allah ce walaqad ba'athna, haƙiƙan musu Allah mun aiko, fi kulli umma, a cikin kowace al'umma ta kowace zamani ne Allah ya aiko rasulan annabi. Babu wata al'umma da ta zo a duniya ta wuce face annabi ya zo a cikinta. Babu wata al'umma, ba wani wuri da mutane suka zauna a duniyan nan da sunan ɗiyan annabi Adam sai da Allah ya aiko musu manzo daga cikinsu don ya karantar da su. To kuma abin da yake cewa da su ani ibudullaha, ku bauta wa Allah. In aka ce bautar Allah fa ba a yi sallah kaɗai ba shine bautar Allah. A'a, ita ibada ta kashi kashi kashi. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi ta'ala, Sheikhul Islam, ke cewa idan aka ce al-ibada, ya ce hiya ismun jami' likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-af'ali az-zahira wal batina, min al-af'ali wal aqwali az-zahira wal batina. Ita ibada suna ne gama gari, suna ne wanda ya haɗe dukkanin wani abu da Allah yake so kuma Allah ya yarda a yi sa cikin abin da za ka faɗa ko abin da za ka aiwatar a ɓoye ko kuma a fili, sunansa ibada. Suna cewa ani ibudullah. To kuma babban ibada shine ka kaɗe ta Allah da bauta. To kuma yanzu kun san wata matsala da muke fama da ita, mafiya yawan mutanenmu wallahi azim sun rabu da Allah tuntuni ba su sani ba. Yanzu fa nan cikin nan ga ƙasar nan fa akwai mutane da dama da za ka dinga fira, musamman ma da 'yan adaidaita, za su baka labari. Nan kusa ko take da sunan ka kama hanya za ka je Konni hunkuce ko wace ce, an samu wani malamin da tsirara yake mal tsirara, bai da ma tufafi. Kuma daga nan Tawa ake cika a daidaitin ne da mata ana tahiya can wajen neman magani wajensa. Na garin tsirara yake wa zindir yake, zindiƙin arne. Kuma mutum da zaka gashi kuma zai je can ya dawo kuma ka gana sallah da shi, ya mi amfanin sallar ka malam? Tintini ka rabu da Allah baka sani ba. Allah ya rufa mana asiri. To Allah yake cewa An i'budullaha, suna cewa su ku bauta wa Allah, wajtanibu taghut, ku nisaci duk abin da ke taghut. Haka Allah ce thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa.
إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا.
Wa ma kana min
وما كان من المشركين.
Allah ce thumma auhayna ilayka, sai muka yi wahayi zuwa gare ka kai annabin rahma, annabi Muhammad, anittabi' millata Ibrahim hanifan. Allah ce kabi tafarkin Annabi Ibrahim. Me yasa Allah yake kiran Annabi Ibrahim? Saboda Annabi Ibrahim ya yi gwagwarmaya ta tauhidi tun yana ƙaramin yaro. Tun yana ƙaramin yaro yake kira zuwa ga Allah, kuma a gidansu ya rabu da kowa saboda addinin Allah. Babansa da ya haife suka samu matsala, babansa da duk mutanen sai ce inni bari'un mimma tushriku, na barnata duk abin da kuke bauta ma wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. To Annabi Ibrahim ya riƙe Allah da gaske, har ba ke ta wahajurni maliya, ya ce ka te ka bar na wadan lokaci saboda da'a wannan babansa ya kore sa. Amma duk da wannan bai sa ya ƙasa a guya ba, ya ci gaba da karin mutane zuwa ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce wa ma kana minal mushrikin, shi Annabi Ibrahim ya zamanto cikin masu shirka ba. Sai Allah ya ce wala tatafarraqu, kada ku kuskura ku rarraba. A nan in ji malamai suka ce Ubangiji yana jan hankalin al'ummar annabi ne akan su zamanto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, domin addinin Allah baya yiwuwa, ba yadda za a yi a kama musulunci gudunmuwa da ci gaba matuƙar kowa yana daban-daban. Shi ya sanya ka lura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Maka baya da matsala, matsalarsa da kafirai ce. Amma da ya zo a garin Madina, kafin ya zo ƙabilu daban-daban manzon Allah ya tarar. Ya iske ƙabilar Laraba guda biyu, da Aus da Khazraj. Ya iske cikin Yahuda ƙabila guda uku, akwai Banu Quraiza, akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Nadir. Wa'ancan Yahudawa ne guda uku, biyu ne Larabawa. Larabawan ba sa shiri da juna, faɗa suke yi da juna. Kai an taɓa wani yaƙi tsakanin su kusan shekara 100 ana yaƙi, shekara 100 ana yaƙi, saboda abin da bai taka kara ya karya ba, abin da bai kai wani abu ba. Tseren dawaki aka shirya tsakanin godiya da doki. Masu godiyan sai suka tafi saman hanya, bayan an sake su sai suka tsoratar da dokin, sai saki hanya, sai godiyar ta rigayi dokin. Wannan shine silar yaƙin shekara 100. Shekara 100 ana yaƙi. Shi yasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaka, to sai Allah ya haɗa zukatan sahabbai mutanen Madina. Shine Allah yake ambata musu wa atasimu bi hablillahi jami'an.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Wadhkuru ni'matallahi alaikum.
واذكروا نعمة الله عليكم واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها.
Fa asbahtum wa kuntum ala shafa hufratin minan nari. Allah ce wa'tasimu bi hablillahi jami'a, ku yi riko da igiyar Allah baki ɗaya, ma'ana ku riƙe littafin Allah. Riƙe littafin Allah shine riƙe abin da littafin Allah yake karantarwa. Sai Allah ce jami'an baki ɗaya, wala tafarraqu, kada ku kuskura ku rarrabu, wannan yayi can wannan yayi nan. Sai Allah ya ce da su wadhkuru, ku tuna, idh kuntum a'da, wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya muku gabanin musulunci, kafin zawar manzan Allah, ku tune da kuke. Idh kuntum a'da'a, a lokacin kuna maƙiyan juna, fa'allafa baina qulubikum, amma ta dalilin addinin nan sai Allah ya hada zukatanku, kuka zamanto ƴan uwa. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, kuka waye gari kuna ƴan uwan juna saboda wannan addini. Allah ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha, da kun zamanto a gefe na wutar jahannama, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tseratar da ku daga wannan wutar. Ashe kaga da Allah ce wala tatafarraqu, to Allah yana kiran mu ne baki ɗaya akan an nakunu mutawahhidina, mu zamanto watan tsintsiya madorin ki ɗaya.
Shi ya sanya in ka lura duk cikin al'amari na ibada, usul na addini, sai da Allah ya haɗa al'umma baki ɗaya a huri guda. Sallah aka shar'anta mana cewa farilla guda biyar da za ka dinga yi a wuni, a dinga haɗuwa a ina? A masallaci. A nan fa akwai karantarwa haɗin kai a ciki fa. Ba a yarda ba ka yi sallah a gidanka, duk da in kai a gidanka ta yi, amma sai aka ce ka zo masallaci. Daga cikin hikimar akwai samun haɗin kai na al'ummar Annabi Muhammad. Duk da wannan sai aka ce bai wadatu ba, wala Allah za a samu unguwan ne da dama, ko kuma unguwa ta girma, masallaci ne cikin unguwa, sai aka ce kuma duk sati al'umma su haɗu a Juma'a. Daga cikin hikimar saboda ku zamanto masu haɗin kai. Duk da wannan bai wadatu ba, sai Allah ya ce duk shekara so biyu a dinga haɗuwa a fili ɗaya a dinga yin sallar Idi, saboda daga cikin hikimar a zamanto masu haɗin kai. Azumi, sai Allah ya tsere duk duniyar musulmi gaba ɗaya, azumin watan Ramadana guda ake yi gaba ɗaya, duk duniya azumi ɗaya ake yi, ba wata ƙasar take azumin ta daban, ana yin azumi ne cikin watan Ramadan. Wannan akwai wani karantarwa na ittihadi a ciki. Aikin hajji, sai Allah ya tsara cewa ana aikin hajji a cikin watanni guda uku, a cikin watan ƙarshen Shawwal, Zulqa'ada da kuma Zulhijja. Daga cikin hikimar jama'a akwai haɗin kai. Yaƙi in za a tafi ba idan kowa ya tafi daban-daban, cewa aka yi a haɗu, a zamanto an haɗu sannan a tafi. Kai, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah bai barsa da karantarwa shi kaɗai ba, wallahi sai da Allah ya tara masa sahabbai baki ɗaya. Da Allah ya ga dama shi kaɗai zai wadatar, zai karantar kuma kowa ya fahimta. Amma saboda a nuna ka cewa kana da buƙata gare ni, ina da buƙata gare ka, sai Allah ce to mu zauna huri ɗaya. In ko ka ƙi yarda da wannan, to kuma kana baka yarda ba cewa Ubangiji ya tsara al'umma a haka. Allah ya ce wala tatafarraqu, kad a kuskura a rabu. A cikin An'am, cikin wasiyar da guda 10 da Allah ya wa sahabban manzon Allah, daga ciki wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatatafarraqa bikum an sabili. Allah ce wa anna hadha sirati mustaqima, tabbas wannan tafarki na addini shine hanyata. Allah ce fattabi'uhu, ku riƙe alkitabu was sunna, wala tatafarraqu wala tattabi'us subula, kada ku kuskura ku bi wasu ƙananan hanyoyi wanda ba littafin Allah da sunnar Manzon Allah ba. Yace in kuka yi wannan sai ta raba ku da hanyoyi na. A ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi suke cewa manzon Allah sallallahu ya zana wani layi, ya ja wani tire, sai ya ja wasu 'yan layuka a gehensa, sai ce wannan shine hanyar Allah madaidaiciya, wayannan kuma su ne 'yan ƙananan hanyoyi. Daga cikin abin da annabin Allah ke cewa inna Allah yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalasa. Allah yana son abu guda uku, Allah ya yarda da ababe guda uku su dinga wanzuwa a tsakaninmu, kuma Allah yana kyamar mu yi abu guda uku. Allah yana son mu yi ababe uku, kuma Allah yana kyamar muna yin abu guda uku. Daga cikin abin da Allah yake so mana shine ku bauta wa Allah shi kadai, kada ku kuskura ku haɗa Allah da wani abin bauta. Sannan ce kuma idan Allah ya ɗora mutum jagorancin ku, ku dinga masa nasiha. Abu na kusa ce kuma ku haɗu a tafarkin Allah kar ku rarraba. Ku haɗu a tafarkin Allah kada ku rarraba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya a shari'a cewa duk wanda ya raba tafarkin Allah da cikin jama'a to za a iya kashe sa. Ya ce la yahillu dammu muslimin illa bi ihda thalasin, bai halitta a zub da jinin musulmi sai in yayi abu guda uku. Annafsu bin nafs, in mutum ya kashe rai a kashe sa. Wa thayyibu zani, da mutum mai aure kuma yana yin zina. Sai ce kuma wa tariku lidinihi almufariqu lil jama'a, wa tariku dinihi almufariqu lil jama'a, da wanda ya bar addinin sa ya rabu da al'ummar manzon Allah. Annabi ce alaikum bil jama'a, ina horon ku ku zamanto cikin al'umma. Fa inna yadallahi ma al jama'a, taimakon Allah yana tare da al'umma. To jama'a, Allah ya hana rabuwar kanu, babu kyau, ba kyau, a rarrabu ba ta da kyawu. Kuma da daga cikin abin da ya kawo mana matsala a duniyar yanzu, musulunci ke ta tangalniya bai da gata a duniya, shine rabuwar kanu na al'ummar musulmi. Rabuwar kanu yana sanya al'umma ta daidaita.
Ka ji abin da Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu da shi da sahabbansa. Allah ce wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. In kuka zama to kuna jayayya, fatafshalu, to za ku samu fashe, za a samu eshuye, za a lalace, kuma ƙarfin da kuke da shi sai ya abin nan, sai ya tafi, sai zaman to ba ku da izza, ba ku da wani ƙarfi a duniya. Allah ce innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Kaga wanda suka raba addinin su, suka zamanto kungiyoyi, wanga ya ja nashi tawaga, wannan ya ja nashi tawaga. Allah ce kai fa annabin Allah baka da alaka da su, ka barranta da duk wata ƙungiya in ba ta Allah ba ce. Ita kuma ƙungiyar Allah kullun tana kira zuwa ga haɗa kai. To jama'a, wai me yake kawo saɓani da kuma rashin jittuwa da mara rabuwa a cikin addini? Malamai sun tattauna kamar haka, suka ce daga cikin abin da ke kawo kaga al'umma ta kasa zama kurum a daidaita, a yi mubaya'a wa shugaba ɗaya, kowa ya yarda ya aminta shine shugaba. Yanzu abun ban haushi, abun ban takaici, ƙasar nan babu wata ƙungiya ta musulmi daga kowane ɓangare da take da shugaba guda tsayayye, babu shi, babu. A ƙasar nan ni da ban san wata ƙungiya ba ta musulmi ta kowane ɓangare da take da shugaba guda wanda in yi magana ce kowa shi fito, wallahi za a hito, babu shi, babu wannan abun. Wanga ya ja nashi, an yi mai arete, da haka gwamnati take so ba, ka ja naka ai maka arete kinka, kai ma wanga da yan arete ki ne, shi ma wannan ƙungiya ce. Akwai wata ƙungiya wa man burde biro ma su cika ba, wallahi man burde biro ba su cika ba, shugaba ɗaya gare ta. Akwai wata ƙungiya ta addini nan ƙasa, shugaba ɗaya gare ta, babu kowa cikinta. Allah ya rufa mana asiri. To daga cikin abin da ke kawo saɓani da kuma rabuwar kanu, masu ce na farin alghururu bin nafs, mutum da ya dinga ruduwa da ransa da kansa, wal ijabu bin ra'ayi, da kuma watan yana mama kadda yana ganin cewa shi wani ne, ai ni ne karatu, ni na je jami'a, ku yi haƙuri yan jami'a, ni ne kaza, ni ne kaza. Ba shi ba ne. Na rantse da Allah akwai wanda bai je jami'ar ba, amma karatun da ya karanta da kai da wanda da kai da jami'ar gaba ɗaya, ba duka ban da wasu da katirin sai a zo da ku sai karanta da ku wallahi. Wasu Usaimin an bashi jagorancin jami'a ko ba bashi ba? Madina aka bashi, amma bai taba karatun boko, bai taba karatu ne zami ba wannan. Sai dai riƙe recteur na jami'a, recteur gaba ɗaya na jami'a a Madina, amma bai da takarda wannan ko shahadatul ibtidaiya bai da ko certificate, kuma shine recteur na jami'a gaba ɗaya. Ya cancanta, ya cancanta, ya yi karatun kuma sun yarda ya cancanta. Mun bayanta? To na farin alghurur bin nafs, mutum ya dinga ɗauka kansa wata tsiya. So tari malaman usul suna ce mana hubbu zuhur qabla zuhur yamna'u zuhur. Son a san ka tun kafin lokacin da ya kamata a san ka yana hana a san ka. Son a san ka tun gabanin lokacin da ya kamata a san ka yana hana a san ka. Daga cikin ɗaliban ilimi abin da ke ruɗanmu shine gaggawa cikin al'amari. Gaggawa, sai ga mutum kawai shekara ɗaya biyar ya dushe kawai kamar ya zamanto tarihi wa salafan lil akharina, kawai an shure da shi, an wuce, an kare da shi, kamar ba ka lam taghna bil amsi, kamar ba taɓa yin sa ba a duniya. Kuma lokacin da al'umma take da buƙatar sa, lokacin ana da buƙatar sa. Abu na biyu daga cikin abun da ke kawo rarrabuwar kanu shine su'udh dhann bil ghair wal musara'atu ila ittihamihi bi ghairi dalil. Ƙoƙarin muna zato wa mutane. Yanzu ɗaliban ilimi sun fi kowa matsala a cikin a rayuwa. Ɗaliban na addini, ba na boko ba, ɗaliban ilimi na addini, wallahi al'azim, sun fi kowa matsala a rayuwa, sun fi kowa mummunan zato. To su'udh dhann bil ghair, ka dinga mutum mummunan zato, ai wane kaza, wane kaza, wane kaza, wane kaza, wane kaza. Sannan kuma ka dinga tuhumar mutum ba dalili ba. Wannan daga cikin abun da ke kawo, in na gano cewa kana tuhuma ta babu dalili, sai ga kawai na tsane ka haka kawai, shikenan. Daga nan kuma sai kiyayya da adawa ta wanzu. Abu na uku shine hubbu dhat wattiba'ul hawa, son kai da kuma son zuciya. Kowa so yake shi a ji shi kawai. Son kai na daga cikin abun da ke kawo. Yanzu an wasu ƙungiya a nan ƙasar, ba a jimar suka rabu ba. Muna fatan Allah ya daidaita ababen.
An ta tafiya shari'a, an ta yi, an ta yi, ƙarshen al'amarin dai dole sai da aka rabu, saboda son kai da son zuciya ya yawa. Kowa gani yake wane cancanta ya zama to shugaba kawai. Kowa na ganin, ni na ganin ka cancanta arama ne, wannan yana ganin Jabir ne. To tunda mun kasa haɗuwa, sai kawai aka rabu. To kai riƙe arama ka, ni riƙe Jabir kina, shi ne sai a ta yi. Amma ba za a dubi maslaha ta al'umma ba, me zai kawo al'umma ci gaba? A'a, to tunda wane yana so, wane yana so, ni kuma ina son wane, to ina tare da shi, a rabun. To wannan yasa aka ta rabuwa har muka kai ƙungiya sun kai 100 da wani abu na addini a ƙasar nan. Daga cikin kuma abin da ke kawo wannan son ran, akwai son shugabanci. Daga cikin abin da ke haddasa rarrabuwa, son shugabanci da kuma hasada idan ta yi ta mamaye zuciya. Allah ya kare mu. Abu na huɗu daga cikin abin da ke kawo rarrabuwar kanu jama'a shine at-ta'assub bil aqwal al ashkhas wal madhahib wat tawa'if. Shine ta'assubanci da maganganun wasu malamai da ko mazhaba ko kuma wata ta'ifa, wata hanya. Shi fa yanzu wani duk in ba fiqhun Malik ce masa, in ba ka ce masa Maliki ya ce ba, to ba zai yarda. Ko hadisi ga masa na manzo Allah, ba zai yarda ba, saboda shi kawai ya ɗauka daga Maliki an kai ƙarshe, shikenan kawai. To tunda an nuna masa gashi hadisi ne sarihi daga manzon Allah, sai kasa fahimta. Wani a'a, to tunda wane ne ya faɗa, ni kuma da wane ba ƙungiyar mu ɗaya ba, sai ji kawai baya jin wannan abun. Allah ya kare mu. Abu na biyar kuma na ƙarshe daga cikin abun da ke kawo rarrabuwar kanu jama'a shine al'asabiyya lil baladi aw iqlimin aw hizbin aw jama'atin aw qa'idin. Akwai ta'assubanci da gari, ce ai wane ba dan Tawa ba ne. Ji magana, wai ba dan Tawa ba ne. To wa aka aihuwa cikin ta da tawan? Wai wane ba dan kaza ba ne, ai wane ba Bahaushe ba ne. Akwai wata ƙungiya ta addini ta samu matsala a ƙasar nan, aka ce ai shugabanta ba Bahaushe ba ne, ba Bahaushe ba ne. To shi annabin Bahaushe ne? To ba shi ke abin da ake da buƙata, wanda zai gaba zai kawo ci gaba wa al'umma. To ta'assubanci da gari ko jiha, ce to in ba jihar mu ba, in dai ba jihar mu bace, to kawai ba mu yi, mu in ba mu za mu ba mu yi, ko kuma a'a, in dai ba ƙungiyar mu bace za a baiwa kaza, to ba mu yi, ko in ba jama'an mu bace, ko kuma in ba shugaban mu ba ne zai jagoranci tafiyar, duk ba za mu tafi ba. Wannan kuskure ne. Allah ya kare mu. Allah ya ce wala tatafarraqu fihi, kada ku kuskura ku rarrabu a cikin addini. Sai Allah ce kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilayhi. Yayi yauni abin da kuke kiran mushrikai zuwa gare su na a zo a bauta wa Allah shi shi kadai, a riƙe Allah da bauta. Ga wanda fa bai da imani, Allah ya ce abu ne mai yauni mutum ya rabu da abin da iske kakansa da iyaye suna yi. Kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilayhi, abun mai girma ne, mai yauni ne, inji Allah, abin da kuke kiran mushrikai zuwa gare sa. Sai Allah ya ce Allahu yashtabi ilaihi man yasha. Shi fa Allah shi ne wanda yake zabar a cikin halittunsa, shi Allah shi ke zabar wanda ya so da wannan shari'ar. Allah shi ne wanda yake zaɓa zuwa gare sa wanda yake so. Hanyar annabtaka Allah ne ke zaɓa, malinta Allah ne ke zaɓa, shugabanci Allah ne ke zaɓa. Duk wani abu na rayuwa in ka ji an ce wane tafi, wallahi Allah ne zaɓe ka. Jama'a mun fahimta? Duk da kake ganin an yi cuku-cukun zaɓe, an yi arangwazon ƙuri'a, ko an yi ko ba a yi ba, tunda Allah ya rubuta shine shugaba, ko kowa bai zaɓe shi, wallahi sai ya zo shugaban ƙasa. Shikenan. Allahu yajtabi ilaihi may yasha'u. Allah shine wanda yake zaɓen wanda ya ga dama. Ina fatan mun fahimta. Wannan ya zama minister, Allah ne ya zaɓe sa. Ba wani langubura da aka yi, ba wani dogon hannu. Allah ne ya rubuta tun kafin ya zo duniya wannan sai ya shugabanci na, kuma wallahi ko da na kwana ɗaya ne sai ya yi, ko na kwana ɗaya ne sai ya yi, tun da Allah ya rubuta. Sai ce wa yahdi ilaihi may yunib. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana datar da wanda ya koma zuwa gare sa, ya mai da al'amarinsa, Allah na datar da shi da aiki na gari. Idan ka ga mutum yana nagartaccen aiki, yana aikata ayyuka nagartattu, to wannan dacewa ce daga Allah, kuma alama ta cewa ya mai da al'amarinsa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce
وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل
Allah ya ce wa ma tafarraqu illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghya. Ba su rarrabu ba. Ibnu Abbasin, Allah ya ƙara masa yarda, kamar da Imam al-Qurtubi ya hakaito a cikin tafsirinsa, ya ce wannan ayar tana magana akan Qurayshawa, mutanen Makka. Allah ce wa ma tafarraqu, ay wa ma tafarraqa al-mushrikuna billahi fi adyanihim fasaru shi'an wa ahzaban illa min ba'di ja'ahumul ilm wa qamatil hujjatu alaihim. Allah ce mushrikai ba su rarrabu ba a cikin addinansu, wannan ya kama wannan ɗariƙar, wannan ya kama wannan ƙungiyar, suka zamanto ƙungiyoyi ɓangare-ɓangare, ba ce sai bayan ilimi ya zo musu. Wallahi duk wata al'umma da ta rabu ta san cewa Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'a. Sun san wannan fa'ayar, sun santa, sun san ma'anarta, kuma sun san fassararta da kyau, kuma sun san maganganun malamai a ciki, kuma sun san haɗarin rabuwar kanu, kuma sun san amfanin haɗin kan. Ba wata ƙungiya ta addini a ƙasar nan da ta rabu face ta san abin da wannan aya take nihi. To wannan kuma wani murmushin koyi ne da Yahudawa, Allah ya kare mu, da mushrikai. Allah ce wa ma tafarraqu, mushrikai ba su rarraba ba a cikin addinansu, illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan, face sai bayan ilimi ya zo musu, bayan Allah ya aiko manzo, ga littafi an basu, ga hujjoji, sai kuma saboda tsabar zalunci da kuma cewa annabin da aka turo musu ba shi suka yi tsammani ba, tunda su Yahudawa sun yi tsammanin Allah ya turo annabi ba Yahude, sai Allah turo cikin Larabawa. To wannan abu sai sanya zalunci kuma keta ta shiga cikin zuciyarsu. Wannan shine dalilin Allah ce bayan sun samu dalili, ga hujjoji, ga annabin ya zo, amma kuma sai suka rarraba, kuma duk da ana kira zuwa ga haɗin kai. Sai Allah ce walaula kalimatun sabaqat min rabbika, ba dan da wata kalma da ta gabata daga wajen Ubangijinka ba. To wace kalma ce? Mice ce kalmar Allah subhanahu wataala? Ma'ana suka ce ai kalimatullahi allati qada biha wa qaddar, kalmar da Allah ya hukunta kuma ya kaddara, abinda Allah ya hukunta kuma ya kaddara. Allah ya hukunta duk abinda zai faru a duniya, kuma ya kaddara, ya zartar da abubuwa tun gabani yayi halitta. Shugaban halitta Annabi Muhammad yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala farkon abin da Allah ya fara halittawa a duniya alƙalami ne. Gabanin Allah ya sama da ƙasa, cikin duk halittun Allah gaba ɗaya, abin da Allah ya fara halitta alƙalami ne. Da Allah ya yi alƙalami, sai Allah ya ce masa uktub, alƙalami rubuta. Sai ya ce ma Allah, mi zan rubuta? Sai Allah ya ce rubuta duk abin da zai faru a duniya. Malam Jabir, wannan zaman da kake yanzu, tun gabanin a halicci sama da ƙasa an rubuta za ka zauna ana karatun nan da kai. Wallahi an riga an rubuta. Yanzu ba shi wani ana can an rubuta mai, shi na can suna ta gardama. Wallahi al'azim, shi iya abin da aka rubuto mai kenan. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Wani yana can shi kawai a azumin nan giya yake sha. Maka Allah ya rige ya rubuta duk abin da zai faru a duniya. Nawa za ka karɓa, Allah ya rubuta. Nawa za ka ci, Allah ya rubuta. Mi za ka duk an rubuta. To wannan shine kalimatullahi. Wanda suka yi saɓani game da suka ce nan wannan ayar tana nufin abu guda biyu. Ba dan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hukunci ba a duniya akan mutane za su yi zama wani ɗan lokaci har zuwa lokacin da mutuwa za ta zo musu, ba dan da Allah ya sanya ma duniyar lokaci ba cewa sittuna ne au saba'una al'umar manzan Allah kenan ko, sannan kuma za a je kiyama, to da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko musu da azaba. Saboda ƙetare iri ya yi wa cikin al'amarin, sabon Allah yawaita yake ta yi. Amma tun da Allah ya yi alkawarin cewa za a mutu za a je kiyamar, sai Allah ya jinkirtar da azaban. Wasu ka ce a'a, Allah subhanahu wa ta'ala ba dan da ya sanye za a yi hisabi ba a inin alkiyama, da tun nan duniya Allah ya halakar da su. Sai Allah ce wa innal ladhina urithul kitaba, tabbas wa inda aka baiwa gadan littafi. Alkitabu na ana nihin at-taurat wal injil, at-taura da injila. Wa inda aka bar ma littafin at-taura da littafin injila, min ba'dihim, bayan shuɗewar annabawansu, Allah ce lafi shakkin minhu, suna cikin ƙwanƙwanto, shakka a cikin wannan abin, kuma murib, suna masu zargi a game da wannan abun. Eh, walaula kalimatun sabaqat min rabbika, ba dan da wata kalma ta gabata daga Ubangijinka ba, ila ajalin musamman, zuwa ga wannan lokaci da Allah ya sanya wa mutane za su yi a duniya, laqudiya bainahum, da Allah yayi gaugawar musu azaba. Wa innal ladhina urithul kitaba min ba'dihim, lalle wa'inda aka baiwa gadan littafi bayan shuɗewarsu, Allah ce lafi shakkin, suna cikin kwankwanto game da imani da addini, kuma Allah yake cewa muribu, suna masu saɓani kuma abun zargi. Sai Allah ya ce
فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير.
Wa umirtu. La hujjata. Allah ce fali zalika fad'u, zuwa ga wannan shari'a da Allah ya yi mu annabawa wasiya ta abauta wa Allah shi kadai, a nisanci duk wani abin bauta wanda ba Allah ba, kuma a zamanto tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Kai annabin Allah, fad'u, kai kira zuwa ga wannan, ka kira mutane zuwa ga su bauta wa Allah shi kadai, su raba kansu duk bautar wani abu wanda ba Allah ba, kuma su yi ƙoƙari su zamanto tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Sai Allah ce wastaqim kama umirta, ya annabin rahama, annabi Muhammad, wastaqim, ka miƙu, ka daidaitu kame da Allah ya umarce ka, ka zamanto irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ka a kai. Wala tattabi ahwa'ahum, kada ka bi son zuciyar duk wani mai son zuciya, son zuciyar mushrikai akan cewa su zo a ɗanyi a rage wasu ababe. Allah ya ce kakkai wannan. Wala tattabi ahwa'ahum, ai masu shakka game da ahwa'ahum ana nihin kafirai masu shakka game da sha'anin Allah subhanahu ta'ala, kuma suka karkace mu addinin Allah. Allah ce kar ka bi son zuciyarsu, domin mutanen Makka sun nemi da manzon Allah ya zo ya bauta wa abin da suke bauta mai, suke bauta ma, su ma sai su zo su bauta ma Allah, sai a yi 50-50, ana bara ana karuwa. Annabin Allah ya zo ya dinga bauta ma abin da suke bauta ma, ya riƙe bautarsa na Allah, amma ya dinga bauta wa abin da suke bauta ma, kuma su ma za su bauta ma Allah shi annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma su riƙe abin su na bauta. Shine Allah ce qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun.
قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
Allah ce ka ce da su ya ku taron kafirai, ni fa ba zan bauta wa abin da kuke bauta ma ba, kuma ba za ku bauta wa abin da nake bautawa ba, ba zan fa yarda in bauta wa abin da kuke bautawa ba, kuma ba za ku bauta wa abin da nake bautawa ba. Ku riƙe addinin ku na shirka, na riƙe addinin na tauhidi. Eh, ba a yin biyu, in ɗaya za ka yi kai ɗaya, amma ba a haɗawa a yi biyu. To shine Allah yake cewa ka ce wala tattabi'a hawa'ahum, kar ka bi son zuciyarsu. Wa qul, ka ce amantu bima anzalallahu min kitab, na yi imani duk abin da Allah ya sabkar na littafi. Wani littafi? Ai alkutubus samawiyya baki ɗaya. Duk wani littafi da Allah ya sabkar, ka ce ka yarda da shi. Kuma haka ake son musulmi ya yi imani duk wani littafi. Kada ka yarda ka kafirce wa Injila, kada ka yarda ka kafirce wa Attaura, kada ka yarda ka kafirce wa Zabura. So ake duk yi imani da su, amma kuma aiki da Qur'ani za ka yi aiki. Wa qul amantu bima anzalallahu min kitab, ka ce na yi imani abin da Allah ya saukar na littafi. Wa umirtu li a'dila bainakum, idan wani abu ya taso, ko da ba addinin mu ɗaya da ku ba, Allah ya umarce ni da na zamanto mutum mai gaskiya, mai adalci a tsakaninku.
Wannan ya faru, manzon Allah sallam an taɓa wani abu tsakanin Bayahude da kuma musulmi. Aka zo musulmin ne bai da gaskiya, manzon Allah ya baiwa Bayahudan gaskiya, saboda addinin adalci ne. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Duk da kake baka shiri da mutum, in yi abun ƙwarai ka faɗa. Shi yasa ni abun da ke faɗa, daga cikin abun da Faransa shuka mana na munafici ko ba mu cika yin insafi ba cikin sha'anin ƙasarmu wallahi. Ya sai gaske mutum dan yana siyasa, yana parti kaza, ba su ba ke mulki, su wane ke mulki. Duk abin da za a yi na alkhairi Malam Jabir bai gani, saboda ba parti su ba ne ke mulki. Duk abin da za a yi bai gani, bai gani, bai ganin an yi aikin ƙwarai. To in an yi ka faɗa, an yi inda aka yi na gaskiyan ka ce gaskiya ne, abin da aka yi na kuskure ka ce kuma ba kuskure ne, shikenan. Shine insafi. Wa umirtu li a'dila bainakum, Allah ya umarce ni na zamanto mutum mai gaskiya, mai adalci a tsakaninku a cikin hukunci. Duk abin da zan hukunta ya zamanto adalci ne zani. Sai ce Allahu rabbuna wa rabbukum, Allah shine ubangiji na kuma shine ubangijinku, dan ba ku na ubangiji wanda ba Allah ba. Lana a'maluna, ladar aikin da muka aiwatar a duniya, in aka je kiyama Allah zai ba mu ita. Abinda muka aiwatar, mun yi imani da Attaura, mun yi imani da Linjila, kuma ga Alƙur'ani, kuma duk mun yarda da su, to Allah zai cika mana ladar mu. Walakum a'malukum, ku kuma abinda kuka aiwatarwa Allah zai ba ku ladar in lada ce ma. La hujjata bainana wa bainakum, babu wata sauran jayayya tsakaninmu da ku, ba sauran jayayya tsakanin mu da ku, ba a yi da mu tsaya mana husuma ba. La hujjata bainana wa bainakum, babu wata jayayya ta saura tsakanin mu musulmi da ku kahirai Kirista, babu wata. Iyaka mu gaya muku ne ku baro addinin Annabi Isa, ku dawo ku bi shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai kamar rayuwa ce ta siyasa, idan aka ce wane ya ci mulki sai ba ku shiri da shi, saboda Allah da in kana adawa da shi, da kai da shi wa zai shiga cikin tashin hankali? Ya san kana yi? Bai ma san kana yi ba. La hujjata bainana wa bainakum, ba wani sauran jayayya tsakaninmu da ku a ta musu. Allahu yajma'u bainana, Ubangiji shine wanda zai hada mu, zai haɗi tsakaninmu. Allah zai hada mu ya hada ku a wuni guda a ranar tashin alkiyama, kuma wallahi sai an yi hisabi. Allahu yajma'u bainana, Allah zai tara mu gaba ɗaya. Yaushe kenan? A inin alkiyama. A ranar Allah zai nuna musu gaskiya gaskiyarsu. Liyajzi Allahu sadiqina bisidqihim, Allah ya sakan kama masu gaskiya bisa riko da gaskiya kuma da aiki da gaskiya. Duk wanda ya yi gaskiya a duniya, ya sha roman gaskiya, idan aka je kiyama Allah zai sakanka masa bisa abin da ya aiwatar. Sai ce wa ilaihil masir, kuma zuwa ga Allah ne makoma take. Allah zai saka ma kowa da duk abin da ya dace da shi. Allah zai saka ma kowa ga duk abin da ya dace da shi, abin da ka aiwatar. Faman ya'mal mithqala dharratin
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Allah ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk wanda ya aiwatar da aiki na alkhairi daidai kwarar azzarra, Allah ce idan aka je alkiyama sai ya gansa. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, kuma wanda ya aiwatar da aiki daidai kwarar azzarra na shari, Allah ce wallahi zai gansa. Ashe wannan ayar, jama'a, tana karanta da mu ababe kamar haka. Abu na farin shine mu yi kira zuwa ga addinin annabawa suka kira zuwa addinin annabawa suka kira akai, wanda shine manzon Allah yake kira zuwa ga a kansa. Mu yi addinin annabawa shine a bauta wa Allah shi kadai, a karantar da mutane tauhidi da aqida, a nuna mutane su san waye Allah, sannan kuma a nuna mutane mahimmancin haɗin kai da kuma haɗarin rarrabuwar kanu, sannan kuma mu raba kanunmu da son zuciya, kuma kowanne mu yayi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, sannan mu zamanto masu insafi wa junanmu, mu zamanto masu adalci. To yanzu insafi da adalcin yayi karanci a cikin al'umma, ba ma wa juna adalci. Wani fa in labari zai bayar, wane ya ce kaza, wallahi saboda rashin adalci abin da ka faɗa ba shi zai faɗa ba.
Shi kuma rashin adalci ne da zalunci ka faɗi abin da mutum bai faɗa ba, kai masa zalunci, ka zalunce sa. Kuma idan aka je alkiyama, ina mai rantsuwa da Allah, duk abin da ka faɗa akan mutum ba daidai ba, wallahi al'azim, in aka je kiyama sai Allah ya muku hisabi akai. Ka zargi mutum, kana faɗin maganganu da kansa ba daidai ba, ka yi gibarsa, ka yi gigararsa, ka yi kaza, ka yi kaza. To in aka je kiyama sai Allah ya haɗa ka ga ka gashi, Allah ya ce maimaita. Allah ya rufa mana asiri. Shi yasa rayuwar duniya mai sauƙi ce jama'a. Ka sa Allah gaba, ka ci gaba da addu'a, komi ba a yi wallahi. Ka raba kanka da duk maganar mai magana da surutun mai surutu. Aiki, Allah aiki yake so. Sahabbai aiki ne suka yi Allah ya yabe su, ba surutu ba wallahi. Sahabban annabi da aiki ne Allah ya yabe su, ba da surutu ba. In surutu ne sai Allah ya kawo 'yan jarida gaba ba, amma da yake aiki ake so, aiki ake so, to sai Allah ya yabe su a kai. To Allah ya ba mu damar yin wannan. Sannan kuma ana karantar da mu nisantar cece kuce. So da yawa, musamman ma ɗaliban ilimi, wasu ma ba ɗalibai ba su da alaƙa da karatu ta nesa. Na daga cikin abin da ke ɓata wa malamai masu karantarwa da rai, sai mutum ya kira ka ya ce, "Wallahi malam, gardama ta muka yi muka ce kaza." Gardama ce ake kuma kiran malam. To Allah ya ce, "La hujjata bainana wa bainakum," babu sauran gardama kawai. Ku je makaranta kawai, mu haƙura mu ta karatu, za mu gano gaskiyar al'amari, shikenan kawai. Jama'a, ko baka bane? A ci gaba da karatu, in Allah da za a gano gaskiyar al'amarin. Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu. Kuma ƙarshen al'amari dai wajen Allah za a koma, kuma aka ji Allah hisabi za shi muna. To muna fatan Allah muna hisabi hisaban yasira. Abin da mun ka faɗa zaman to gaskiya, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Allah ya karɓa mana abin da muke aiwatarwa na watan aikin Ramadana. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana cikin bayunsa intattu. Kurakuran mu Allah shi yafe muna. Allah ka ji tausayin mu, ka gafarta muna. Allah ka sanya aljanna ce makomar mu. Subhanakallahumma bihamdika, نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.